Huɗubar tana magana akan nau'o'in mutane bayan wucewar Ramadan. Wasu kamar Allah Allah suke Ramadan ya wuce sun huta, wasu ko suna kallon wucewar Ramadan asara a kansu. Ba duk da haka suna ɗaukan darussa da ake koyarwa a cikin Ramadan sai ƙoƙarin ɗabbaƙa su. Nau'in mutane iri biyu ne, ko wanda Allah ya masa muwafaƙa ko kuma wanda Allah bai masa muwafaƙa ba. Allah ya tsare. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai rahama kuma mai jin kai, mamallaki a ranar sakamako. Muna gode ma Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala tare da tuba zuwa gare shi da neman gafararsa da yafiyarsa. Muna jinjina da kirari da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda dukkan alheri gare shi suke. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi guda ɗaya wanda yake mai tsananin ƙarfi. Muna kuma shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo. Allah ya aiko shi domin ya zamanto mai bushara ga masu imani kuma ya zamanto mai gargaɗi ga waɗanda suka kafirce. Allah ka yi tsira da amintaswa da albarka a bisa bawanka Muhammad kuma manzanka tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku yi masa da'a, domin jin tsoron Allah ita ce tsani na shiga aljanna ku, kuma shine kariya a gare ku daga wutar jahannama da uƙubar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, lalle ku sani bayan karewar lokuta na ibada da alhairai da albarkoki iri daban-daban wanda aka yi cikin watan Ramadan, mutane suna kasancewa ɗayan biyu. Na farkon su shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa muwafaqa a cikin wannan wata na Alƙur'ani, wata na biyayya ga Allah, wata na kyautatawa zuwa ga bayin Allah, wata na sauke wajibai da Allah ya farlanta. Akwai waɗanda Allah ya musu muwafaqa sun yi wannan, Allah ya nesantar da su daga aikin sabo, ya nesantar da su daga sharrin rayukansu, ya sa su suka kyautata ayyuka suka samu lada mai daraja da ‘yantarwa daga barin wuta. Wanda duk halinsa ya zama haka a cikin watan Ramadan, to babu abin da yake kansa illa ya zama wajibi ya gode ma Allah Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala da wannan muwafaqa da Allah ya masa, ya kuma tuna ni'imomin Ubangiji da ya yi a kansa, ya yi farin ciki da falalar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya yi ƙoƙari ya roƙi Allah ya tabbata akan yi ma Allah ɗa'a, ya kuma nisanci dukkan wasu haram da Allah ya haramta har abada. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, ku ambace ni, ku tuna ni, ni ma zan tuna ku, ku gode mun akan falalar da ne muku da lafiya da ni'ima da dukiya da hankali da ne muku, kada ku kafirce mini saboda na ni'imta ku. Allah ya sake faɗi a wata ayar yana cewa, duk abin da kuka gani tattare da ku na ni'ima daga guna ne, ba daga wayan ku ba ne, ba daga ƙarfin ku ba ne, ba daga dabarar ku ba ne, ba daga kuma iya neman ku ba ne, daga ni ne kawai na kore muku wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi yana cewa, ku tuna ni'imar da na yi akan ku da abin da na saukar akan ku na daga littafin Allah, kuma abin da na saukar na daga hikimata da hukunce-hukunce na wanda nake muku wa'azi da shi. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku fa sani cewa lalle ni Allah mai iko ne akan komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci bayinsa da su tabbata akan tafarki wanda yake daidaitacce, su tabbata akan wannan, kada su karkace har sai mutuwa ta riske su. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ka bautata ma Ubangijinka har sai mutuwa ta zo ma. Ya faɗa mabuwayi da ɗaukaka a cikin wata ayar yana cewa, ba dan falalata da nai akan ku ba, da rahamata da nai akan ku, da babu ɗaya daga cikin ku wanda zai tsarkaka ya zama musulmi sai da falalata ya zamanto haka. Wannan ku ba don wannan falalar ba, har abada ɗan adam zai zauna cikin bata. Allah ya ce sai dai ni ne nake tsarkakewa ga wanda na ga dama, ba shi shirya ta kuma in shiryar da shi akan ni'ima, saboda ni ne mai ji kuma ni ne masani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sake faɗi a wata ayar yana cewa, ba dan falalar da na yi akan ku ba, da rahamata da tausayina, da dukkan ku shedan za ku bi, sai ‘yan kaɗan daga cikin ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Mumini shine wanda yake kyautata aiki kuma yake kyautata kyakkyawan zato ga Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Mai mummunan aiki, mabarnaci mai barna, Shi ko yana munana ayyuka ne, yana kuma yi ma Allah mummunan zato da kuma mummunan buri da yake gashi akan Ubangiji. Ya wanda zuciyarsa ta tsarkaku a cikin wannan wata na Ramadan da ya wuce, ya aikata aiki nagartattu a cikin kwanakin da suka gabata, cikin kwanaki masu albarka, ya wanda sa'o'insa suka zamanto masu haske, taurari masu haskawa, ya wanda Allah ya haskaka zuciyarsa da ayoyi da salloli a cikin wannan wata na Ramadan, ya wanda harshensa ya tsarkaku ya zamanto Allah yake ambato, ya wanda gabansa suka sarrahu suka yi tsayuwar dare suka bi Allah, ya wanda harshensa ya zamanto karanta littafin Allah yake yi dare da rana, yana aikata ayyuka da suke kusanta shi zuwa ga Allah mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala, ya nisanci dukkan wasu abubuwa da Allah ya haramta. Kada ka yadda ka canza da'ar da kai ma Allah da komawa aikin sabo, kar ka yadda. Lalle ne kai ƙoƙari ka doge akan irin waɗancan kyawawan ayyuka. Kada ka canza hasken da Allah ya baka na basira da zuciyarka da ya haskaka maka, sha'awar duniya ta ɗaukake ka, ka dufuntar da wannan zuciya, ka dufuntar da wannan basira da ayyukan zunubai da bin shubuha a cikin rayuwar duniya. Kada ka canza hasken da Allah ya maka na lokuta waɗanda ka sha wahala wajen bautata ma Allah ya haskaka maka lokutanka na duniya. Kada ka zamanto ka dufuntar da waɗannan lokutan. Kada ka zamanto ka dufuntar da zuciyarka da gafala bayan da tana cikin wato faɗakuwa. Kada ka biyar da kyawawan ayyukan nan ka kawo musu mummuna bayan da ka yi kyawawa. Babu mafi kyawu kamar ɗan adam ya aikata kyawawan ayyuka ya bi su kuma da kyawawa. Babu mafi muni kuma kamar mutum ya kyawawan ayyuka sannan ya bi su da munana ya kuma cika akan wannan, wannan ya fi komai muni. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana a cikin faɗinsa da ya ce, ka tsayar da sallah a ɓangaren rana sau biyu, a zahar kenan da la'asar, ka kuma tsayar da sallah a lokacin da dare ya duhu, wato kenan magariba da isha da kuma asuba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lallai kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Wannan tunataswa ce in ji Allah ga waɗanda yake masu tunawa. Haka nan ya zamanto munanan ayyuka da zaka aikata bayan kyawawa suna tauye maka ladan kyawawan ayyukanka. Wani lokaci ma suna iya ɓata kyawawan ayyukan da ka aikata gaba ɗaya, Allah ya tsare. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin littafinsa, yana cewa haka nan ai domin su sun bi abin da Allah ya fusata da shi, kuma sun ƙi gamuwa da Allah, sun keta dokokin Ubangiji, sun ƙi yardar Allah, sai Allah ya ɓata ayyukansu bayan da sun yi aiki mai kyau. Ya ku bayin Allah, lalle ku sani Iblis ya kasance a cikin watan ku na Ramadan an kore shi, amma ɗaure shaiɗanu a cikin sarƙa, domin Allah baya son shaiɗanu da ubangidansu su ɓata ayyukan wannan al'umma, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaure su. To yanzu fa an sako su shaiɗanu kuma suna nan a cikin mutane, kuma yarda su akan digadigansu ba su ci nasara ba, kuma yarda su suna wato kaskantattu, kuma yarda su suna kaskantattu ta hanyar neman tsari a wajen Ubangiji da kyawawan ayyukan da za ku aikata, da tabbatuwa akan koyarwar da kuka samu cikin wannan wata mai alfarma. A kowane irin hali ku juyar da shaidanu da ubangidansu ba su shagaltar da ku ba. Ku nemi hakan da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala akan yi mashi Allah da'a, kuma da nesantar munanan ayyuka na zunubi. Ku daure ku rinƙa yin haƙuri akan bauta min, inji shi Allah, da aikata aikin alheri, zan tabbatar da ku akan yi min biyayya. Ku yi haƙuri akan abin da na ƙaddara na hukunta akan ku. Ku yi haƙuri akan barin aikin saƙo da aikin sha'awa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa shine ubangijin sammai kuma shine ubangijin ƙasai, kuma shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasai. Yace ka bautata mun ya kai bawan Allah, ka yi haƙuri akan yi mun bauta, ka yi haƙuri da saba mun. Ai ba ku san wani wanda aka taɓa ambatonsa da sunan shi Allah ba ne, sai dai Allah guda ɗaya. Ubangiji bai albarka da yawa da ɗaukaka, ana bautata masa kuma ana ƙaunar sakamakonsa, ana jin tsoronsa kuma ana jin tsoron azabarsa, ana kiyaye dokokinsa a cikin dukkan watanni da shekaru da rayuwa da mintoci da sa'o'i da dukka. An faɗa ma wani mutum da ake kiransa Basharul Hafi, ana cewa ga wasu mutane ba sa bautata ba Allah sai in Ramadan ya zo. Idan Ramadan ya tafi sukan bar dukkan wata ibada, Da sallar jam'i da karatun Alƙur'ani da sauran dukkan abubuwa sukan bar su su koma shagalinsu. Ya ce tir da irin waɗannan mutane da ba su iya sanin Allah sai a cikin Ramadan. Mumini baya yanke ɗa'arsa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana aikata, yana sadar da ayyukansa na azumi ne da bayan azumi ga zuwa ga ayyuka nagartattu a kowane irin zamani. Baya fito na fito akan dokokin Allah da kuma abin da Allah ya haramta har abada. Yana ƙaunar Ubangijinsa kuma yana jin tsoron aikata zunubinsa. Domin babu wani wanda zai shiga aljanna da falalar iya aikin da ya aikata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wannan, yake cewa babu wani wanda zai shiga aljanna, ɗayan ku ba zai shiga aljanna ba wato dan aikinsa. Suka ce har kai ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce har ni sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Allah muke roƙo ya lulluɓe mu da rahamarsa. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi da Imam Muslim. Da ɗan adam ya sani sani na yaƙini, ya san abin da ke cikin aljanna na ni'ima, wacce take ni'ima dawwamammiya babu yankewa. Da ya san abin da Allah zai bashi na haske da kyan jiki da kyakkyawar halitta, da irin farin ciki da Allah zai zuba masa da nau'o'in sutura iri daban-daban, da farin idanu da farin ciki da Allah zai bashi, da nau'o'in abubuwa na son wato na jin daɗin zuciya, da kuma farin idanu da jin daɗin rai, da ɗan adam ya san wannan, babu shakka da ya aikata ayyuka nagartattu, kuma da ya tabbata hakikatan cewa babu wani aikinsa nagartacce da zai iya saya masa aljanna, babu shi. Ko kuma wata sa'a a wannan duniya da zai aikata wani aiki a ce kuɗinsa ne yasa ya samu aljanna. Sai dai Allah Ubangiji mai renon mutane, shi ne mai kyautatawa kuma shi ne mai falala, yana shigar da muminai aljanna ne da rahamarsa, yana shigar mutane muminai aljanna ne da karamarsa, su dawwama a cikinta har abada cikin ni'ima iri daban-daban. Allah ya sanya waɗannan ayyuka nagartattu da ɗan adam ke aikatawa da biyayyar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su zamanto sababi na samun yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da shigewa cikin ita wannan aljanna. Hakanan kuma da ɗan adam ya san tsananin azaba da take cikin wuta, da ya guje ma zunubi sama da yadda yake guje ma zaki a cikin daji, zakin da yake cutaswa, kuma da ya san yadda zafin wutar jahannama yake, da ya ƙi aikata zunubi kamar yadda yake ƙin sheƙar ƙanshin warin mushe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan wuta ta duniya, ya sanya wannan wuta ta zamanto tunatarwa ga mutanen da suke lura. Akwai wani ɗaya daga cikinmu da zai iya haƙuri da juriya akan wannan wuta na awa ɗaya, balle a ce zai iya haƙuri na watanni, balle a ce zai iya haƙuri na shekara da shekaru a cikin wuta. Manzon tsira ya faɗa cikin hadisi yana cewa wannan wutar taku ta duniya yanki ɗaya ne cikin 70 daga cikin yankin wutar jahannama, kashi ɗaya ne. Don haka Allah ya kirayi masu imani ya ce, ya ku masu imani, ku tseratar da kawunan ku da iyalanku daga barin wuta, wacce wutar da ake fura ta da duwatsu da mutane da ake musu ne makamashinta. A kanta akwai mala'iku masu ƙarfi, masu fushi, masu tsanani, waɗanda ba su saba ba Allah da abin da Allah ɗin ya umurce su, suna aikata abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce su ne. Mutum na biyu a cikin watan Ramadan shine wanda ya tozarta lokutansa suka ƙare bai yi komai ba, ya zauna yana ta surutai da abubuwa har lokaci suka tafi. Shekaru da dama sun watse sun wuce bai yi komai ba. Watan Ramadan ya zo ya wuce banda aikin sabo da zinace-zinace da sabo, watan ya wuce, wanda duk halinsa ya zamanto haka, to babu abin da ya kamace shi illa ya gaggauta tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kuma yi ƙoƙari ya tsamar da kansa daga azabar Allah mai tsanani, wadda idan wannan wuta ya shige ta ba zai mutu ba, ballantana a ce ya huta, ba zai rayu ba, ballantana a ni'imta shi a cikinta. Bal ma ana azabtar da shi ne da nau'o'in azaba iri daban-daban da uquba nau'o'i daban-daban, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, yana cewa za a zo a wannan ranar da jahannama. A wannan ranar ne ɗan adam zai rinka tunowa da yayi aikin alheri. Allah ya ce ta ina wannan tunani zai masa amfani? Zai ɗora faɗin cewa ya kai tona, na gabatar da rayuwata ta tafi a banza, na ɓata lokaci a duniya ban yi aikin komai ba.
Allah ya ce a yau ne za a maka azaba, azabar da ba a taɓa yi wa wani mutum irinta ba, kuma a yau ne za a yi maka ɗauri, ɗaurin da ba a taɓa yi wa wani mutum irinsa ba. Allah ka tsare mu. Har yaushe ne mutum zai rinƙa yaudarar kansa? Har yaushe ne kai rafkanan ne kake yaudarar kanka da wani ajali da aka yanke maka shi, an riga an rubuta an ce ga iya kwanakin da za ka yi da shekaru da watanni? Har yaushe ne za ka rinƙa yaudaruwa da lafiyar da yau gobe babu ita? Har yaushe ne za ka rinƙa yaudaruwa wato da cewa an yanke maka lokaci, kuma kibiyar da aka harba wacce za ta kashe ka sai ta same ka daga ranar da aka haife ka, iya tsawon tafiyar ka ko wannan kibiyar sai ta kama? Shin kana zaton lokutan da aka baka ba ƙayyadaddu ba ne, ba za su ƙare ba? Wani ma tsammani yake kamar an rubuta masa dawwama a wannan duniya. Kalla, ba haka ba. Da za ka yi tunani cikin al'amarinka ko tsakaninka da Annabi Adam, babanku da aka halitta, tsakaninka da Annabi Adam mutane nawa ne suka mutu? Idan ka tuna wannan shi kadai ya isa ya zame maka abin lura, kuma ya isa ya kasance maka abin da zai zamanto wato kawa azantu, ko kuma ka tsawar da aka yi maka ka tsanantu, ka bar jurewa akan dogewa akan ayyukan sabo na saba ma Ubangiji mai tilastawa. Duk da haka kada ka ɗebe ƙauna ya kai wanda ka guje ma Allah cikin watan Ramadan kuma ka ci gaba da aikin sabo. Duk da wannan kar ka ɗebe ƙauna a wajen Ubangiji, wato wajen Ubangijinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hane ka da ɗebe ƙauna. Kada ka ba ma shaiɗan dama ya shigar maka da ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah ya buɗe ƙofofin shiga rahamarsa ga bayinsa a kowane irin zamani. Kuma Allah ya yi alkawari akan wannan wa'adi na gaskiya, cewa shi ne mai falala, yana yin falalar gafara in dai mutane suka tuba suka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa, ni ne Allah wadda nake karɓan tuba daga bayina, kuma ni ne wadda nake yafiya daga munanan ayyuka da bayina suka aikata, kuma ni ne na san abin da bayina suke aikatawa. Ya faɗi a wata ayar yana cewa, lalle ni mai kaiwa matuƙa ne wajen yin gafara ga dukkan wanda ya tuba kuma ya yi imani ya aikata aiki nagari sannan ya gyara gaba. Hadisi ya zo daga Abi Musa al-Ash'ari yana cewa, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare domin waɗanda suka yi mummunan ayyuka su tuba, wato waɗanda suka yi mummunan ayyuka da rana su tuba. Sannan Allah yana shimfiɗa hannayensa cikin dare domin waɗanda suka yi munanan ayyuka da rana su tuba. Allah ba zai daina wannan ba har sai rana ta fito daga mahudar, wato ta fito ta yamma. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Ya wanda ya jinkirta ayyuka bai yi ba cikin wannan lokaci har ya wuce, shin kana son ka gamu da Allah kana matsayin gujajjen bawa ba tare da ka tuba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba? Gashi kuma duk yadda kai Allah sai ya riske ka, sai ya tada kai. Kana son gamuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, kana kwaɗayin rahamarsa, kana jin tsoro, kana mai komawa, kana mai tuba, babu shakka idan kai wannan Allah zai girmama ka. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kowace rai ta kalli abin da ta gabatar dan gobe, kuma ku ji tsoron Allah domin Allah mai ba ku labari ne da abubuwan da kuke aikatawa. Kada ku kasance waɗanda suka manta da Allah a cikin binsa suna saba masa, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Allah ya ce waɗannan su ne fasikai. Ya ce ‘yan wuta da ‘yan aljanna ba su zamantowa ɗaya, saboda haka ‘yan aljanna su ne masu samun babban rabo. Yi ƙoƙari ka sa kanka cikin ‘yan aljanna. Ya ku bayan Allah, ku gode ni'imar da Allah ya yi a kanku ta bayyane da kuma ɓoye. Ya ku bayan Allah, ku yi godiya ma Allah da ya rayar da ku akan imani har kuka azumci wannan wata kuma kuka ci gaba da yin ayyuka na alheri. Ba don wannan imani ɗin ba, da ɗan adam sai ya kasa da zamantowa dabba, ma'ana sai dabba ta fi shi. Zai zamanto ba zai san halal ba kuma ba zai san haram ba. Ba zai bauta ma ubangijin da ya halitta komai ba, kawai sai dai ya dawo ya ci gaba da bauta ma son zuciyarsa in ba dan imani ba. Domin Allah ya siffanta waɗanda ba su da imani da cewa mafi sharrin dabbobi a bayan ƙasa a gurin Allah su ne waɗanda suka kafirta ba su yi imani da Allah ba. Shi imani shi ne ya mai da kai mutum mai karamci, rashin imani kuwa shi ne ya mai da kafiri ya zamanto ƙasa da dabba. Ku gode ma Ubangijinku ya ku bayan Allah, ku gode ma Allah a bisa ni'imar da ya na taimaka muku da kuka yi azumi, kuma kuka yi tsayuwar dare, kuka yi karatun Alƙur'ani da sauran zikirori.
Ku durƙusa a gaban Allah, lalle ne ku koma zuwa ga Allah, ku yi magiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya karɓi ayyukan da kuka aikata cikin wannan wata na Ramadan da kuma sauran dukkan musulmai. Wanda duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi aikinsa, to babu shakka ya zamanto cikin masu tsoron Allah. Allah Maɗaukaki yana tare da masu tsoron Allah. Ku gode ma ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala da yayi ta yadda ya ba ku zaman lafiya da aminci. Wannan baiwa ce wacce Allah ya yi a kanku. Ba don wannan baiwar ba ta aminci da zaman lafiya, da tafarkun bin hanyoyin ibada sun ɓace muku, da tafarkun bin hanyar kasuwancin ku sun ɓace muku, da tafarkun da za ku bi hanyoyi na zuwa ofis ofis da sun ɓace muku, da duk wani tsari na addini da wani tsari na rayuwa da bai tabbata ba akan yadda yake. Ba don wannan aminci da Allah ya baku ba, da idanuwa ba su yi bacci a cikin ɗakunansu ba. Ko ba don gusar da tsoro da Allah ya ba daga cikin zuwa zukatanku, da ba ku samu nutsuwa cikin ibadar da kuke ba. Don haka ku gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya muku. Ku gode ma shi Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima ta bayyane da kuma ɓoye, wacce Allah ya zubo da ita akan ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku wa'adin ƙari idan kun gode ni'imar da ya muku. Ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, ka tuna lokacin da Ubangijinka ya yi shela akan cewa idan kun gode mun zan ƙara muku, idan kuka kafirce mun azabata tana da tsanani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dawwamuwa akan gode ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala ta bayyane da fili tana sa a kiyaye maka wata ni'ima da za ta zo a nan gaba, kuma Allah ya ƙara maka ita. Gode ma Allah da tabbatuwa akan gode ma Allah da ni'imominsa da ya maka, wato da tabbatuwa akan yi ma Allah da'a tabaraka wa ta'ala. Ta wannan hanyar ce ake gode ma Allah da barin kuma ayyukan sabo, da kuma yin umarni da abu mai kyau da hana munanan ayyuka, da tabbatar da tauhidi na ɗayanta Allah Tabaraka wa ta'ala, da yaƙar dukkan wasu nau'o'i na shirka da kuma wasu bid'o'i. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa aikata kyakkyawa bayan kyakkyawa ƙari ne a cikin ladan da kuke da shi a wajen Allah. Lalle manzon ku manzon Allah ya shar'anta a gare ku cewa ku azumci shida a cikin watan Shawwal, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Yana cewa wanda ya azumci Ramadan sa'annan ya biyar da shida a cikin Shawwal, to kamar ya azumci shekarar ce gaba ɗaya. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wannan ko ya ce yana da cewa kyakkyawa ana ba da 10 ne misalanta. Don haka azumin watan Ramadan yana daidai da wata 10, sannan kuma azumin 6 ga watan Shawwal yana daidai da wata guda 2. Godiya ta tabbata ga Allah ga wannan falala da baiwa da yi ma wannan al'umma. Allah kai tsira a bisa annabinka sallallahu alaihi wasallam tare da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim. Kai tsira da wato kai kamar yadda kai shi ga Annabi Ibrahim da alayen Annabi Ibrahim, domin lalle kai mai abin godiya ne kuma abin yabo. Allah kai albarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da kuma alayensa, kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa, domin lalle kai abun yabo ne kuma abun girmamawa. Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka karɓi sallolin mu, Allah ka karɓi ruku'an mu, Allah ka karɓa mana sujjadodin mu ya Allah. Ubangiji ka karɓa mana qira'o'in mu da muka yi, Allah ka karɓi addu'o'in mu ya mafi tausayi masu tausayi. Allah ka ƙara mana kada ka tauye mana ya Allah. Allah ka girmama mu kada ka kulakantar da mu ya Allah. Allah ka kyautata halayyar mu ya Allah, ka kyautata halayyar dukkan musulmai. Allah ka sanya mu masu yawan tuna ka ya Allah. Allah ka sanya mu masu gode maka ya Allah akan ni'imomin. Allah muna roƙonka shahada ranar mutuwa. Allah muna roƙonka kyakkyawar cikawa ranar mutuwa. Allah ka sanya mu cikin aljanna ta zamanto makomar mu. Allah ka sanya kabarurrukan mu su zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Allah ka saukar da aminci a wannan jiha, wato a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya rayayye, ya tsayayye, ya dawwamamme, da rahamarka muke neman taimako ya Allah. Ka kyautata sha'aninmu dukkansa gaba ɗaya. Kada ka dogarar da mu zuwa ga kawunan mu sai zuwa gare ka ya Allah daidai da kiftawar idanu. Allah ka wadatar da mu da halaliyarka a madadin haramun ɗinka ya Allah. Ubangiji ka wadata mu da falalarka ga wanda ba zai iya ba sai kai ya Allah. Ya Allah muna neman tsari daga zuciya wacce ba ta tsoron Allah. Ya Allah muna neman tsari daga addu'ar da ba a amsawa. Ya Allah muna roƙonka daga rai da ba ta ƙoshi.
Ya Allah, muna neman tsari da kada ka babu ilimi maras amfani. Ya Allah, babu wani sauƙi sai abin da ka sanya masa sauƙi. Kai kadai ne kake iya sa tsanani ko bakin ciki in ka ga dama ya zamanto sauƙi. Allah ka sanya mana sauƙi cikin rayuwarmu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka tsare mu daga sharrin abin da muka aikata da ma abin da ba mu aikata ba ya Allah. Ya Allah, rahamarka muke ƙauna, kada ka jinginar da mu daga zuwa ga dabarunmu ya Allah daidai da kiftawar idanu. Ya Allah, kyautata sha'aninmu gaba ɗaya. Babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Allah kada ka tozarta mu ranar tashin alkiyama. Allah ka sanya mu cikin masu yawan tuba. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ka tsarkake ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka tsoronka ya Allah cikin ɓoye da sarari. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu faɗin gaskiya ya Allah cikin yarda da fushi. Ya Allah, muna roƙonka daidaito cikin talauci da wadata. Ya Allah, muna roƙonka ni'imar da ba za ta ƙare ba. Ya Allah, muna roƙonka farin ciki wanda ba zai yanke ba. Ya Allah, muna roƙonka yarda da ƙaddara bayan ka hukunta ta. Ya Allah, muna roƙonka sassanyar rayuwa mai daɗi a cikin wannan rayuwar, hakanan a cikin bayan mutuwar mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka mu ga fuskarka mai kyau domin jin daɗi ya Allah. Muna ya Allah ka azurta mu da ganin fuskarka da jin daɗi fuska mafi girma. Ya Allah, muna roƙonka ƙauna wato zuwa ga gamuwa da kai ya Allah, ba tare da cuta ko cutarwa ba, ba tare da wata fitina mai ɓatasarwa ba. Ya Allah, muna roƙo ka adunta mu da imani ya Allah, ka sanya imani ya zamanto adonmu ya Allah, ka sanya mu shiryayyu masu shiryaswa. Ya mai juyar da al'amura yadda ya ga dama, ka juyar da halayyar mu zuwa ga mafi kyawun hali ya Allah, ya Ubangijin talikai, ya wanda zukata suke hannunsa yana jujjuya su, tabbatar da zukatanmu ya Allah akan yi maka da'a. Ya Allah mai yassarar da al'amura, muna roƙonka ya Allah ka sauƙaƙa rayuwarmu. Ya Allah ka kawo mana sauƙi cikin rayuwarmu, rayuwarmu ka ba ta sauƙi ya Allah, ka azurta mu da kyakkyawar rayuwa ya Allah, ka azurta mu da wankakkiyar rayuwa tacacciya nagartacciya ya Ubangijin talikai, ya rayayye, ya wanda yake dawwamamme. Ya Allah, muna roƙonka aminci da zaman lafiya cikin wannan jiha da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah ka yi albarka gare mu, ka yi albarka cikin rayuwarmu, ka yi albarka cikin iliminmu, ka yi albarka cikin kasuwancinmu, ka yi albarka cikin matanmu, ka yi albarka cikin ‘ya'yanmu, ka yi albarka cikin kasuwanninmu, ka yi albarka cikin gidajenmu, ka yi albarka a ƙasarmu da jiharmu ya Ubangijin talikai. Allah ka jibintar da masu kirki a kanmu ya Allah, kada ka jibintar da masharranta a kanmu ya Allah. Jagorori muna roƙonka ya Allah ka yi musu muwafaƙa cikin al'amura, ka saka tausayi a cikin zukatansu ya Allah, da rangwame da afuwa da yafiya. Allah ka yi riƙo da hannayensu da ƙwaƙwalensu zuwa ga abin da zai kyautata ƙasa da gari da al'umma gaba ɗaya. Ubangiji muna roƙonka ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Allah muna neman gafararka da tuba. Allah muna neman gafararka da tuba. Allah muna neman gafararka da tuba. Allah ka yi ba annabinka salati tare da tsira da jinjinawa da kambamawa ya Ubangijin talikai. Allah ka amsa mana waɗannan addu'o'i. Allah kada ka juyar da mu mu zamanto taɓaɓɓu. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah kada ka kore mu a ƙofarka. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Muna roƙo ya Allah ka amsa mana ba dan halin mu ba ya Allah. Ya Allah ka amsa mana ba dan masu zunuban mu ba ya Allah. Ubangiji ka yafe mana ya Allah, ka ji tausayin mu ka ba mu gidan aljanna. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.